Ɓangara ta a ɓangaren gwamnati, a ce irin ɓangaren al'adun gargajiya mu ma za a fitar muna da namu ɓangare a gwamnati, mu ma ai za mu taka rawar gani. Amma da yake mu mutanen mu, Malam Bahaushe kansa kawai ya sani, to sai mu ce dai Allah dai ya sawwaƙe su ƙungiyoyi masu iya riƙe wannan al'amarin, Allah Ubangiji ya ƙara ba su gwiwar ƙarfin gwiwan ɗaukan wannan wasan. Sannan cikin ɗaiɗaikun mutane masu sha'awan wannan abun har su sa kuɗin su, Malam Ali, su ma sai mu ce muna yi musu godiya, kuma Allah ya ƙara dukiyarsu albarka. Amma da a ce za a samu haka har ɓangaren gwamnati, ai da 'yan wasan dambe su ma ai da sun warke.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga mu tare da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa. Ga mu kamar yadda na gaya muku a wannan gidan dambe muna shirye-shirye na wasan da za a fafata ranar Ladin nan, wanda ta haɗa wasanni guda biyu, duka zakakuran wasanni. Wasan farko dai kun sani akwai 'Yar Mage na ɓangaren kudu da kuma Dogon Messi na ɓangaren Jamus, wanda wasa na biyu zakakurin wasa shine dogon wato Bahagon Alhassan Garkon Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren Jamus da kuma Sangom na Bahagon Alkawoje na ɓangaren Gurmaɗa, wanda wani ɗan kallo daga ɓangaren kudu ya sa naira 300,000 domin a fafata masa wasan a yi a gabansa. Ya ce an yi damben a Kano bai gani ba, amma yana so a yi a gabansa. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da wannan lokaci, gani tare da kai.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu. Kun san dai wannan fuska ba sai an gaya muku ba. To wannan wasannin da na ji an ambata wasanni ne masu ƙayatarwa kuma masu keta hazo. Don tsakanin 'Yar Mage da Dogon Messi, to wasa ce wadda ya zamanto kowa ya san kowa. To wasa ta biyu, muhimmiyar wasar tsakanin Alasan da Sangon, wasa ce wanda ya zamanto duniya tana ra'ayin wannan wasan. Don haka ni fata na da wannan wasan, Allah ya sa a yi ta lafiya, Allah ya sa a gama ta lafiya, ya zamanto su masu yi ba karya ba targaɗe, mai faɗuwa ya faɗi, mu mu samu abinci.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, a kullum wannan harka ta wasan dambe, idan aka ce ku ɓangaren ku na makaɗa ko in ce mawaƙan dambe da mu ɓangaren mu na 'yan jarida da masu gidajen dambe, kullum burin mu muka zo tattauna shine ya za a gyara wannan wasa, ya za a yi wannan wasa ya haɓaka. Wannan hikima ko in ce wannan ƙoƙari da muka ga 'yan kallo sun fara yi, har ɗan kallo ya ɗauki naira 3,000 kai 300,000 ya sa kuɗi domin a yi masa dambe, ba wai dan zai ci riba ba, kawai dan sha'awar wannan wasa. Ya kake ganin damben ta fara kaiwa, ganin an fara kaiwa wannan matsayi?
To alhamdulillah Malam Ali, ni ma har kullum muke fira game da harkar wasannin gargajiya kamar dambe, nake gaya maka Malam Bahaushe ana barinsa a baya. Kuma ba komai ya kawo mana haka ba, rashin sanin ciwon kai shi ya kawo mana wannan abu. Da mu ma a ce yanzu wannan wasan za a ɓangara ta a ɓangaren gwamnati, a ce irin ɓangaren al'adun gargajiya mu ma za a fitar muna da namu ɓangare a gwamnati, mu ma ai za mu taka rawar gani. Amma da yake mu mutanen mu, Malam Bahaushe kansa kawai ya sani, to sai mu ce dai Allah dai ya sawwaƙe su ƙungiyoyi masu iya riƙe wannan al'amarin, Allah Ubangiji ya ƙara ba su gwiwar ƙarfin gwiwan ɗaukan wannan wasan. Sannan cikin ɗaiɗaikun mutane masu sha'awan wannan abun har su sa kuɗin su, Malam Ali, su ma sai mu ce muna yi musu godiya, kuma Allah ya ƙara dukiyarsu albarka. Amma da a ce za a samu haka har ɓangaren gwamnati, ai da 'yan wasan dambe su ma ai da sun warke.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kana yawo a harkar nan ta kiɗan waƙar dambe kuma kana zuwa wurare daban-daban. Kana kallon yanda wasanni na duniya suka ci gaba. Kamar misali, bara mu ɗauki misali da kokowa. A kokowa in aka zo aka ce ana kokowa a jamhuriyar Nijar, za a ga shugabanni tun da kan gwamna, 'yan majalisu, har kan shugaban ƙasa ma suna zuwa su kalli wannan wasa har su ba da gudunmawa. Akwai wani tunanin ka kai a matsayinka na masanin wannan wasa wanda kake gani ya kamata a ce waɗannan shugabanni mu ma sun zo sun ba da gudunmawa, musamman dai shugabanni na nan arewa, saboda al'adar arewa ce wannan damben na gargajiya, su ba da gudunmawarsu domin su ga wasan nan ya ci gaba, da a ce 'yan yaran nan matasa suna zaman banza?
To alhamdulillahi Ali, ka yi min tambaya wadda ya kamata daidai in baka ansa, saboda ba don komai ba, saboda ni ɗan arewa ne, sannan ni na san al'adata, ko ba haka ba? Amma yawancin 'yan arewa ba su damu da al'adarsu ba. Yarbawa sukan riƙe nasu, Inyamurai na riƙe nasu, Tibi na riƙe nasu, Gwari na riƙe nasu, kai duk wani yare da ka sani a duniya suna riƙe nasu. Amma mu al'adar mu, Malam Bahaushe, to in dai ba ni ne zan ƙaru cikin wannan al'amarin da za a yi ba, to ni ba na fata a yi, zan kawo ɓarna da zan hana wannan abun a yi shi. Saboda da zaran in dai Allah ya kaddara ni aljihuna zai samu ta ɓangaren na kila ƙarshen ta yanzu kama a ce za a ba ɗan dambe guda 20,000. To ni da a shugaba abin, idan zan samu 16,000, ɗan damben na yi amfana da 4,000, to kila ina iya ba da gudunmuwa. Ina ma misali ne game da mutanenmu na arewa. Yawancin mu haka muke. Da ba don haka muke ba, da mu ma wasan nan ta dambe mu ma ta je inda ba mu yi tsammani ba. Cikin su akwai masu ɗan kishin ta kalila, amma wallahi mafi yawa ba sa so.
Wasu da yawa suna ɗaura wannan alhaki, Alhaji Labaran Ɗan Ƙwamba, a kan su kansu masu gidajen damben, wanda yake su ne uwa, su ne makarɓiya a wannan harka ta dambe. Akwai saminoni da ake shiryawa a dinga gayyato baƙi domin a wayan musu da kai akan wannan harka. Da yawa wasu ma suna kallon wannan harka ta dambe a matsayin wani abu ne wanda yake kamar kawai nishaɗi ne. Alhalin mutane ba sani ba, damben nan tura suna kallon ta, ta je har ƙasashen tura, har tura suna shigowa su saka hajar su, su zo ma su buga damben da kansu. Me yasa masu gidajen damben nan ba sa shirya samina samina lokaci bayan lokaci domin su dinga gayyatar manyan mutane, wata a ce har sun gayyaci gwamna ma domin saminar dambe?
Wallahi ba lahin su ba ne ba. Lahin manyan mu ne na arewa, su ne ke da matsalar nan. Ai inda za su yi yau a ce za a fitar da damben wane da wane, yana da kyau irin ko da irin senato, kaman yan majalisu, a samu ko da mutum ɗaya ne wanda ya zo ya gayyaci wannan abun. In abin ya burge shi ya ba da tashi gudunmuwa, to yana yiwa in za a sake yin wata, kila yana iya gayyato wani dan uwansa, ko wani dan uwansa yana cewa kai yau sai na bi ka na je na gano wannan abu. To da haka ake samu. Ba ga kokowa mun ta ci gaba ba a Nijar? Eh, amma mu arewa ni arewan mu, in dai manyan mu su za su sa kai don wannan abu ya bunƙasa, to ina tabbatar ma Malam Ali ba zai bunƙasa ba.
To tunda ba za a zauna haka nan ba, ya za a yi a gyara?
To gyara dai su ƙungiyoyi su ne adadai su gyara sana'a su kawai. Abinda shine abin da annan kuwa shine su tun da Allah ya ɗora musu alhakin riƙe mu makaɗa da 'yan damben, to kawai su ƙara hoɓɓasa, su ƙara gyara al'amarin su. Su wa'ancan da suke ganin su abin da duk ake shiririta ne, amma suna iya zuwa har wata ƙasa kallon ƙwallo.
Ko kallon kokon ma suna zuwa.
Ka kalli mamakin duniya wa. Wai kana ɗan arewa, kila ƙarshen ta kakanka yayi damben nan. Eh, ko kakan kakanka yayi damben nan. Amma wai a'a, kai nan ba abu mai kyau ne ba, amma ka tashi zuwa wata ƙasa kallon kokowa ko kuma kallon ƙwallo. Kaga kenan bata mutu ba dai ta ɓalgace. Kaga mutum ya nuna
Kuma ta kanta ƙwallon nan al'ada ce ta wata ƙasa.
Al'ada ce ta wata ƙasa. Su sun bunƙasa abinsu, ya bunƙasa, amma kana iya hawan jirgi ka je ka kallo, amma wasan da ake yi naka na gidanka sai ka kushe shi saboda kai kana wani irin mutum.
Abu na ƙarshe, Alhaji Labaran Ɗan Ƙwamba, yanzu muna kaka ta siyasa. Kuma mun doso, an doshi kaka ta siyasa wanda zaɓe na 2027. Wanne shawara kake ba 'yan siyasan nan? Wannan gida dai na dambe ko a ina ina tara al'ummai daban-daban na kuma wurare daban-daban. Ya za 'yan siyasan nan su shigo wannan harka ta dambe domin koda don buƙatar kansu don tallata hajar su ma ta neman madafun iko?
To, Malam Ali, da shawara ta za ta karɓu a wurinsu. Shawarar da zan yi ita ce, yawancin damben nan dai Hausawa ne suke yi. In ka ji an ce Jamus, Gurmaɗa, Kudawa, in ka samu mutum 20 20 na ɓangaren Jamus da Gurmaɗa ko Kudu, to za bai wuce kila in ka samu yare mutum biyar shidda ba su wuce haka nan ba cikin wannan kashin. To me zai hana
Yawanci daga Fulani sai Hausawa.
Yawa, to me zai hana ku 'yan siyasan nan, ku ne a idonmu, ko kuma ku ne fa da tushen wannan abu, me zai hana mu ma ku shigo cikin mu ma mu shaƙi iskar siyasan nan tare da ku? In kuma ba kwa son mu ci gaba, to mu muna tare da Allah, muna roƙon Allah mu bunƙasa mana sana'a mu ko ba kwa so. Shine magana.
Me fatan ka na ƙarshe?
Fata na, mu dai da mu da ƙungiyoyin dambe da 'yan damben da kuma duk wani mai kallon dambe, ina yi ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma ina fatan yadda muka fara wannan abun lafiya, mu ma Allah ya samu bari mu ban ma wasu su ma su yi, saboda dama ita duniya kama tudinun tudanu.
To masu kallo, kamar yadda kuka ga Alhaji Labaran Ɗan Ƙwamba ne muka tattauna da shi, kuma kamar yadda muka yi muku albishir da farkon buɗe wannan shiri, wasa ne za a fafata ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wasa zakwakurai guda biyu. Kamar yadda muka faɗa da farko, damben farko Alasan Dambe na farko 'yar mage na ɓangaren kudu da Dogon Messi, dambe na naira na kimanin zunzurutun kuɗi, ban faɗi kuɗin ba da sai ɗan kallo ya zo kallo wannan Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Sai dambe na biyu wanda wannan dole ne mu faɗa domin ɗan kallo ne ya sa wannan kuɗi kuma aljihunsa ya cire wannan kuɗi ya sa ₦300,000, shine Alhaji Wasai Soja. Wannan dambe na ₦300,000 tsakanin Sangom da Alasan Garkon Bagon 'yan sanda. Ba shi Wasai Soja ya ce an yi damben nan a gabansa, shi ba bakude ba Jamus ba ne ba kuma gurma ba ne, ballan a tana sai ya sa kuɗin nan domin a buge wani a gabansa. A'a, ya sa ne kawai dan sha'awa, shi bakude ne. Ya sa wannan kuɗi dan sha'awa ne kawai domin a fafata wannan damben a gabansa. Don haka masu kallo, muna kiran ku a ranar Ladin nan domin ku zo ku ba idan ku abinci. Ga dai filin nan kuna gani, filin Kacuwa ku muke kiransa. Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.